Ba za mu ɗauki abin banza ba, za mu ɗauki kowane irin mataki da ake tsammanin muna iya ɗauka. Tsakani da Allah, mun kai ga matsayi cewa idan muka ga wannan abu, to za mu kai mutum ga gaban shari'a, gaban hukuma, gaban jami'an tsaro, ko mu bi mu tabbatar da cewa an yi mutum hukuncin da ya dace da wannan abin da ya yi. Wanda abu da muka lura da shi, kashi 90 cikin 100 ko hiye, abubuwan da kuke yi ainihin ba ko da sanin su waɗanda aka yi don su ba, ba kuma da izinin su ba. Akwai wanda za ka ga ya ɗauki hoton ko gwamna ko Abdulaziz Yari ko Bello Matawalle, a ɗauke su a yi damage hotonsu, kuma a yi sharhi wanda ko kare baya ci. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina tsammanin kila da yawan ku sun san abin da ya sa na kira ku kafin ma in yi wani bayani. Kila wasu ku ɗaiɗaiku sun ga abubuwan da ke faruwa 'yan satin nan biyu, wanda ke irin wannan magana dama kana fara magana daga manya ka zo ga ƙanana. Duk da yake wani lokaci ƙananan su ka sa wani lokaci manyan suna abin da suka yi. Wato abubuwan da ke faruwa da ya shahi social media, musamman Facebook, na abubuwa na rashin ɗa'a da kuma tozarta wasu mutane. Abubuwan nan sun daɗe suna yi, ba wanga lokacin kawai ba, an yi shekaru ana yi. Har ya kasance abin ya zama ɗabi'a, ya zama normal. To, a kowane lokaci akwai abubuwan da ke faruwa waɗanda yake sai su tada abu ya zama cewa an farga da abubuwan su yi muni. Saboda shi yasa a lokacin da muka fara da neman a samu zama lahiya tsakanin shugabanninmu da muke ganin su ne gaba-gaba a duk abubuwan da ake nema na ci gaban jiha, tun daga abubuwa na gyaran ƙasa da abubuwa na tsaro da duk wani abu da za a yi wanda ke neman jagoranci. Alhamdulillahi, mun kai ga wannan gaɓar muka ƙare matsayinmu na sarakuna na wannan jiha. Kuma cikin ikon Allah an samu nasara ga abin da muka shirya dai. Amma mun fahimci cewa da yawa cikin abubuwan nan suna tasowa daga gare ku, ko in ce suna ƙara ruruwa daga gare ku. Kuma wani abu da muka lura da shi, kashi 90 cikin 100 ko hiye, abubuwan da kuke yi ainihin ba ko da sanin su waɗanda aka yi don su ba, ba kuma da izinin su ba. Ta kasance kaga an ɗauki mutum wanda ke muhimmi, dattijo, shugaba, a zo ana zagin shi, zagi da kai tsaye, ko ana mishi wani suna na wulaƙanci, ko ana zana shi ga hoto, a zana shi, kuga hoton shi ma sai a ɓata hoton nashi. Kuma mutanen da ake yi waɗannan, ba mu da wasu waɗanda ke shugabanni da suka wuce su. Sannan mutanen nan suna da ɗiya da jikoki. Wasu ɗiyan ma sun girmi da yawa daga cikin waɗanda ke yin wannan aikin. Kuma suna sharing the same wannan space ɗin, suna ji suna gani. Wasu ma har kuna da su cikin friends naku na Facebook. Amma a zo ana zagin su, zagi na fita arziki da ƙazufa da lafuzza masu muni. To, mu dai muna ganin al'adance a ƙasar Bungudu wannan ba al'adarmu ba ce ta rena manya.
Ba ma rena manya ba, duk wani wanda ya Allah ya sutura, al'adar ƙasar Bungudu ba irin waga bace. Kuma abin da muka sani ne, kuma na sha nanata wa mutane 'yan gidan wannan sarauta, kuma wannan na san cewa kowa zai yarda haka, na ce musu duk wani wanda kaga ɗan gidan sarautar Bungudu, kaga wani wanda ke ba ɗan gidan sarauta ba ya rena shi, shi ya rena kai ne. To ba wannan ba kawai, abin da muka saba da shi shine duk wani wanda kaga wani cikin mu ya rena shi, wata kai jama'a sun rena shi, shi ya jawo ma kai ne reni, sannan haka kai ga rena shi. Ba wai maganar wata nasaba ko wata abin nan ba, haka muka al'adanta kuma haka muka taso. To amma an waye gari mun zama haka. Kai ba ma shi ba, tsakanin kuma sai ka ga an yi wata magana wurin comments ma wasu lokaci su ka ƙara munin ga abubuwa. Ka ga wani ya yi zagi wani, wani ya zo ya rama, ya zage shi har ya sake zagin wani daban. A zo ana abubuwa masu muni. Ku da yawa sosai ina sharing page ɗin da ku, kuma ina gani. Ba wani zai ba labari ba, da ido na ina gani. To shine muka ce bari mu fara daga sama, sannan mu dawo daga ƙasa. Na ce zan kira ku yi muku magana cewa don Allah mu koma ga halayen da an ka san mu. In dai don biyar siyasa, ina imani da kana iya tallata mutum ba da ka ɓata wani ba. Kana iya yin bayanai ba tare da tozarta wani ba. Kuma ita tsafta ga mu'amala. Kuma wannan shi zai ƙara sa ma wanda ake yi don shi daraja. Amma ba soke-soke da ɓace-ɓace ba. Wallahi ba su sa komi, sai dai ma su ƙara ɓata ko wani su a ga cewa babu na ƙwarai. So shi yasa na ga ya dace in kira ku, in roƙe ku don Allah a daina wannan abubuwan. Ba ma wannan kawai wanda zagin shugabanni ba. A'a, a yi tsakanin ku ma. Yau a ce ɗayan ku, ba zan so in faɗi suna ba, ya zagi wani cikin ku, to ko shi bai kamata a ce an yi wannan ba. Amma in dan raha da irin tsarguwa haka ta abu da wannan ba laihi. Ai nakan ga wani ku ana yin irin wannan. Wannan kaga na raha babu komai. Ina greedy? Eh? Bayan nan ko? To ina ganin wanda yake yi da wasu cikin abokan haka. Wannan ban ga illa shi. Wannan tsakanin ku ne ake wasa ake yi ana wannan. Wannan ba a hana wannan abubuwan, amma na wulaƙanci abai da daɗi. Ina Gura, ko shi ma na Abuja? Yawwa. To, a'a, ba sai ya gaba, ai yana jina. To, ana yin maganganu. Shi ma nashi ana yi, yana ga cewa na tabbata cewa wasu abubuwan da yake ya tabbata shi ma don a yi dariya ne. Amma dai akwai wasu abubuwa da yake ya kamata a ce a yi la'akari da kanshi. Saboda wani lokaci da kaga shi ma Gura shi kanshi na kaga ya kai kai ne wa'azi. Tsakani da Allah, ina ganin shi yana kai ne wa'azi. Yana tambihi. To irin wannan abubuwan suna da kyau. Kuma in mutum ya yi mistake, ya guji cewa ya yi mistake. Ƙarin girma ne, wallahi ka yi kure ka nuna cewa ka yi kure. Saboda Allah, in soyayya za a yi, a yi ta mai ma'ana. In adawa za a yi, ba a hana ta. A yi mai ma'ana. Amma don Allah a daina kaiwa ga cin mutuncin jama'a. Wannan matakin da nake roƙon ku a yi haka ɗin nan, mataki ne na farko. Mataki na biyu shine ba za mu tsaya mu bar abubuwan nan sake ba. Za mu ɗauki mataki ga duk wanda muka ga yayi wannan abu. Saboda kun sani cewa abubuwan da ake yi fa suna fa da doka. Doka ma ta Ubangiji. Wanda ke babu inda addini ya yarda cewa ka ci mutuncin wani. Babu inda addini ya yarda da wannan. Kai ko aibin mutum, addini bai yarda da cewa kana tona shi ba. So, saboda haka Ba za mu ɗauki abin banza ba, za mu ɗauki kowane irin mataki da ake tsammanin muna iya ɗauka. Tsakani da Allah, mun kai ga matsayi cewa idan muka ga wannan abu, to za mu kai mutum ga gaban shari'a, gaban hukuma, gaban jami'an tsaro, ko mu bi mu tabbatar da cewa ai mutum hukuncin da ya dace da wannan abin da ya yi. Saboda muna ganin shi a mataki da dama abin da ke sa ana samun matsala rashin ayi hukunci ga abubuwan da ke faruwa. To akwai abubuwa da yawa da yake ya kamata a ce kuna taimakawa a kansu. Akwai illoli da yake ya kamata ana taimaka mana a kansu. Akwai abubuwa na ɓata gari da ake faruwa cikin unguwanninmu, kuna sani. Akwai abubuwa irin su abin da ake ta guje-guje da babura, kuna gani kuna sani. A zo a buge mutum ko a karya shi ko ma ya kai ga rashin rayuwa. Amma sai a ƙyale mutum sati guda, sati guda ka gan shi yana yawo na furi kamar ba a yi ba. To irin wannan ya kamata a ce kun ɗago ku ce to saboda me aka abin nan kaza kaza, kaga an ankarar da mutane. Duk da yake cewa mutane mu ke zuwa, ka zo kaga mutum ya je yayi babban ba da, sai a je ana roƙo a ce a Allah duk yan uwa ne, ai haƙuri, an yahe. Eh, ana damar yahewa. Amma irin wannan laihi ne aka yi hukuma. So ko an yahe, hukuma na dama, ana dama a hukunta shi gwargwado don ya zama misali ga wasu don kar su yi haka nan. So saboda haka ina ƙara kiran ku, duk dai kamar na sha faɗi, duk Bungudu babu wanda aka zo ɗaure da shi ko ɗaure da uwaye ne. Kowa haɗuwa ce an kai an ka samu jagoranci, aka zo ana tahiya haka nan, domin al'umma ba tahiya ba da jagoranci ba. Amma kowa na da mutuncin da ya zo da aka zo tun uwaye da kakanni. Saboda bai kamata a ce muna waɗannan abubuwa tsakaninmu ba. Ba wani da adda hanya ta yi ma wani gori, babu wani wanda adda wannan hanyar. Shi yasa muka alfahari da wannan garin a koda yaushe, cewa asalin kafa garin nan musulunci ne. Shi yasa muke alfahari, muke fata cewa duk wani wanda ya taso, don Allah kai mai ƙoƙari mu ga cewa mun gyara tsakaninmu domin ci gaban al'umma, mu domin mu gama da duniya lahiya. So wannan shi yasa na kira ku, kuma zan saurare ku idan akwai wani ƙarin bayani ko wasu ƙarin shawarwari. Amma na ba ku tabbacin cewa ba za mu ƙyale wannan abubuwan ba suna tahiya. Wallahi ni dai ba zan ƙyale ba. Kuma ko ba wanda addan nan ba, idan na gani to za a ankarar da mutane kamar yadda yake an ankarar da ni da wasu wurare abubuwan da suka yi. Akwai wanda za ka ga ya ɗauki hoton ko gwamna ko Abdulaziz Yari ko Bello Matawalle, a ɗauke su a yi damage hotonsu, kuma a yi sharhi wanda ko kare baya ci. To Allah, ina mun kai haka? So wannan shine bayanin da na so yi muku. In akwai ƙarin shawara ko wani abu, zan ba ku dama da ɗaya ɗaya duk wanda ke so yayi. In muna kaiwa magariba nan, ina ganin zaman zai amfani. Saboda kada zan ba dama duk wanda ka so ya ce wani abu, yana dama ya bayani.
Godiya da wannan kira. A kamar yadda Bahaushe ka cewa gyara kayanka bai taɓa zama sabke mu raba ba. Mun sani wannan kira an yi shi ne domin ya amfane mu, kuma muna da tabbaci mu zai yi amfana fiye da ku, domin ku gwalgwado duk inda Allah ka kaiwa, duk abin da Allah ka yi ga mu'amala ta rayuwa, Allah ya muku. Sai dai game da abin da ya tara mu a wannan wuri na mu'amala ta social media da abin da ya shahi siyasa, Allah ya taimake ka, dukkanmu mun sani siyasa wani abu ce, profession ne mai zaman kanta, kamar yadda ita ma social media, ko in ce harka ta aikin jarida ko watsa labarai, wani profession ne mai zaman kanshi. Amma Allah ya haɗa aure tsakaninsu, kamar in ce da social media da siyasa yanzu abu ne waɗanda ka tahiya a kamar mata da miji, wanda wani ba zai iya yi sai tare da wani ba, ko kuma in ce mataimaka ne na juna. Idan har za a rabu, to za a ji wuya.
Don ba za ka iya cire social media cikin siyasa ba, ba za ka iya cire siyasa a cikin social media ba. Amma dai kuma ba za ka kira, shi zai hana ka kira 'yan social media 'yan jarida. Duk da haka, kamar yadda kai magana, Allah ya taimake ka, akwai dokoki wanda dukkansu ko da social media nan ta zo, kullum cikin diba dokoki ake, ana sabanta wasu, ana samar da wasu. Duk abin da mutum zai yi akwai doka, hatta ɗaukar hoto, ko lahiyayyen hotonka mutum ya ɗauka yasa ba tare da izininka ba, mun san akwai hurumi na doka a ciki. Wanda kawai dai an ƙyale abubuwa ne, kowa na yin abin da ya ga dama, har mun ka samu wata kafa wadda muka iya yin wani abu wanda doka ta yi hani da shi. Allah ya taimake ka, shirye muke ga duk abin da an ka ga muna yi wanda ba daidai ba, a kira mu a yi man magana, za mu gyara. Abin da kuma aka ganin cewa domin akwai ɓata gari cikinmu, wasu ma suna ɓoyewa da wasu sunaye, suna wasu abubuwa waɗanda at least dai abin zai dawo kanmu, don za a ce 'yan social media, musamman wani zai alaƙanta sunan shi da nagari, to ƙarshe za a ce a'a, ɗan wuri kaza ne, ɗan gari kaza ne. To in Allah ya yarda, hatta irin waɗannan masu ɓoyayyen sunayen, mu in Allah ya yarda, idan aka ce ga wani yayi abin da bai dace ba, muna da hikimomi da kuma wasu waɗanda muka alaƙoƙi da su, wanda ko da mutum ya ɓoye ya aikata wani abu, insha Allahu akwai hanyoyi da dama da aka iya gano shi kuma a hukunta shi. Wannan yana daga cikin alƙawalin da za mu wa wannan masarauta na cewa idan ta ga wani ya yi wani abu wanda bai kamata ba, to ta sanar da mu. Mu in Allah ya yarda, tun daga shi har uwaye ne, kowa za mu yi ƙoƙarin mu gano wane ne, ɗan ina ne, ina ya hito, kuma mu sanar da wannan masarauta domin mu sauƙaƙa mata aiki na ganin cewa abin da ta ɗauko alƙawali na jan kunnen 'ya'yanta, to ta yi nasara a kan shi. Bayan haka, Allah ya taimake ka, dukkan muna kasancewar mu 'yan social media ba conventional media ba, kusan kowa yana da wanda ya alaƙanta da shi, wanda yaka wannan mu'amala saboda shi. Ni ina ba da shawara, Allah ya taimake ka, dukkan mu uwayen gidan nan namu a ba da shawara kuma a yi kira gare su cewa su samu lokuta wanda za a zanki kiran masana dokoki da masana hulɗan nan ta yaɗa labarai, su zanki yin bita, suna sanar da su dokoki da abun da ya kamata da ma abun da bai kamata ba. Da yawa akwai waɗanda wani abu da suka yi ba su ma san laifi ba ne. Ba su ma san laifi ba ne. Ka ɗauki hoton mutum lahiya lau cikin kamala ta da ni, ka sa ga social media, in bai amince ma ba ma laifi ne. To ina ga ka ɓata hoton shi. To duka ina ganin idan za a zanke bita, a kira su cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, za ka isko sun samu horo, mun samu horo har abin da ya shahi ci gabanmu da kuma hulɗa. Da yawa a mutanenmu na ɗaukar cewa social media da mi da ba sana'a ba ce. Kuma alhamdulillahi, ni na tabbata cewa social media sabga ce wadda idan ko ita ka riƙa tsakaninka da Allah, Allah zai baka abin da zaka ci cikinta. Domin akwai tallace-tallace, akwai abubuwan da ma idan ka yi su biyan ka za a yi. Mutane da dama sun samu kuɗi halattattu ga wannan mu'amala. To don haka ban ɗauke ba walaƙantattar hulɗa ba ce kuka yi, duk wanda ka yin ta hasuli ma mai ilimi ne. Babu wanda za ka gani yana mu'amala ta social media wanda za a ce ma bai tai makaranta ba. Gwalgwado sai ma kana da ɗan wani ilimi kaka iya shigar ta. Wanda a shiga 'yan social media ma cikin harkar siyasa kusan sun kashe ma 'yan turoyi gaba ɗaya hulɗa. Kusan wannan mu'amala ta sara suka da mi ta zama ɗan season gare ta ƙayyadadde. Wanda a da mun sani da lokacin da aka kamfen da wanda ba lokacin kamfen ba, ko yaushe akwai wani ofis wanda za ka isko mashaya ne, 'yan ƙwaya ne sun yi zanne ciki, 'yan siyasa ka ƙoƙari ka ba su abin da duk suka lalura da shi. To yanzu an koma 'yan social media, ɗan siyasa sai ga to in ya ɗauki ɗan turoyi mi zai mai, amma ɗan social media in ya ce ya gyara bohol ya tallata shi, in ya ce ya gyara makaranta ya tallata, kai ko cewa ya tai wurin gaisuwa ta mutuwa ɗan social media ya tallata. Sai sun kai watsi da waɗancan mutane.
Sun ka ɗauki waɗanga masu ilimi waɗanda ba mashaya ba, wanda ina ganin su ma mun zama sanadiyya na kawo alheri cikin al'umma. Nami mun kawar da wata ƙazanta, ko da abun da muka yi yana da wasu illoli, ina ganin idan an ja kunnen mu tare da wannan irin waɗannan bitaɗe, insha Allahu za a samu sauƙin ababen da muka yi waɗanda ba su kamata ba. Da fatan daga ƙarshe muna roƙo ga wannan masarauta da duk abin da aka ga mun yi na ba daidai ba a gafarce mu, kasawa ce irin ta ɗan adam. Kuma insha Allahu duk sadda an ka ga wani abu wanda mun ka yi ba daidai ba, da wanda ya wuce da wanda ma za mu yi gaba, shirye muke mu zama masu biyayya a wannan masarauta, shirye muke mu zama masu biyayya ga wannan ƙaramar hukuma, shirye muke mu zama masu biyayya ga dokokin Allah da kuma dokokin ƙasa. Duk abin da doka ta haramta, insha Allahu za mu iya wayan mu mu ga cewa mun kiyaye. Mun yi wannan alƙawali kuma za mu tashi da wannan, kuma insha Allahu daga cikinmu ba za a samu waɗanda kasawa ko kuma ɓata gari za su kutso cikinmu ba. Idan sun yi haka, insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ba da su an hukunta su. Ba za mu ba kowane mai laifi mafaka ba insha Allahu. Kamar yadda kaka gani a nan, ba 'yan jam'iyya guda ba ne, akwai kowace jam'iyya ta siyasa ne. Shi yasa ni ina ganin wannan zama baya da alaƙa da siyasa, zama ne wanda kusan in ce na uwaye da 'ya'yansu. Mi mun kai ba daidai ba mu gyara, kuma don Allah muna so duk lokaci bayan lokaci a wannan masarauta ta ƙulla alaƙa da waɗannan mutane, wanda abin da duk ya shahi masarauta wanda aka ganin cewa illa ne, mu yi kira akan cewa in mun ɗauko mu yaɗa mu ga cewa an gyara. Abinda kuma ka damun masarauta wanda ya kamata gwamnati ko kuma wasu hukumomi su san da shi, to insha Allah don akwai abin da ba masarauta ya kamata ta faɗi da kanta ba. ‘Ya'yan masarauta ko in ce talakawan masarauta ya kamata su faɗi cewa masarauta na cikin damuwa kaza, masarautar su na da buƙata kaza. Sai a taho, mun tabbata cewa idan an kai wannan, su ma hukumomi za su taho su duba. Abin da ya kamata a ce sai uwayenmu sun sa talkami sun tai sun nemo, in Allah ya yarda sai dai su zanki zuwa su yo godiya. Mu insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun nemo mu wannan gari abin da zai ciyar da shi gaba. Kuma har gobe har jibi akan haka muke, duk abin da zai zama alkhairi a wannan gari, a wannan masarauta, maraba muke da shi, shirye muke mu rungume shi, kuma shirye muke mu tallata shi. Shi yasa ba mu taɓa ƙasa a gwiwa ba, duk abin da an ka ce ɗan wannan gari ne ya zo da shi, to za mu iya wayan mu sai in shi ya ɓata. Matsawar an ka ce ɗan wannan gari ne ya taho da wata tahiya ko wani abu na cigaba, to wallahi za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun ba shi gudunmuwa, mun taimaka mashi, in goyon baya ne mun ba shi gwalgwadon mu. Wallahi ba ƙaramin daɗi mun ka ji ba da mai girma gwamna Dauda ya shigo cikin wannan tahiya. Mun tabbata cewa ita al'ummar garin Bungudu, ko in ce al'ummar masarautar Bungudu da ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu gaba ɗaya, kamar dame ne ya kace mata gindin kaba. In muka lura da ɗiyanta yadda suka haɓɓasa na kawo alheri a wannan masarauta da waɗanda garura da ma Zamfara gaba ɗaya, to sai mu ce alhamdulillahi, ita masarautar mu abin da kai mata ƙaiƙai ne an ka kai ƙarshen shi. Don haɗewar gwamna Dauda, shigowar gwamna Dauda jam'iyyar APC, a haɗu irin mai girma shugaban ƙaramar hukuma da irin Zanna a haɗu wuri guda, ba ƙaramin alheri ba ne ga wannan masarauta. Muna roƙo ga wannan masarauta ci gaba da sama waɗannan 'ya'ya nata albarka da kuma wannan tahiya tamu, da fatan Ubangiji Allah shi ƙara mai martaba lahiya, Allah shi ƙara ciyar da wannan masarauta gaba, Allah shi ƙara ba mai martaba ilhama ciyar da wannan masarauta gaba.